Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakan Damiya TV tare da ni Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci za ku saurari labaru da ɗumi su domin sanin halin da duniya take ciki. A labarun namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya za ku ji cewa yanzu haka dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci hukumomin Najeriya da su kafa kwamitin bincike na musamman domin binciken kisan Ummul Khairi, wata malamar Islamiyya da ta jama'a wanda kuma aka yi wa kisan gayya a Maraban Jos na jihar Kaduna. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ce bata da yaƙinin cewar rundunar 'yan sandan Najeriya za ta gudanar da bincike na gaskiya akan lamarin. Amnesty International ta ce an sha yin irin waɗannan alƙawura na gudanar da bincike a baya-baya, amma sai a watsar da batun ba tare da samar da adalci ga waɗanda abin ya shafa ba. Ikirarin da 'yan sandan suka yi na cewa sun fara bincike bayi da wani tasiri, domin an yi irin waɗannan alƙawuran a baya kuma ba su samar da adalci ga waɗanda aka zalunta ba, in ji Amnesty International. Ƙungiyar ta kuma ce zarge-zargen da aka yi wa babban jami'in ɗan sanda na yankin TPO da hannu a kan abin da ya faru, wanda kuma suke shakku kan yiwuwar gudanar da bincike na gaskiya. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai ta ce an gurfanar da mutum 24 a gaban kotun majistare bisa zargin su da hannu a kisan matar aure da wasu fusatattun matasa suka yi mata a Maraban na garin Jos. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, inda yanzu haka dai mahukuntan Amurka sun saki jerin sunayen wasu mutane waɗanda kuma wasu kamfanoni da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya tare da taimakawa ƙungiyar IS kai tsaye. A cikin jerin sunayen akwai mutane uku da kuma kamfanoni guda shida da ke tsakanin Najeriya, Faransa da kuma Siriya har ma da ƙasar Turkiyya. Mutanen sun haɗa da Abdulhakim Bukich wanda aka fi sani da Al-Hulandin Abu Sulaiman ɗan ƙasar Siriya, sai Abdulrahman Melud wanda aka fi sani da Gazi Ibrahim da ke da zama a Faransa, sai kuma Muhammad Mukhtar Adamu wanda ke unguwar Agege a jihar Legas. Kamfanonin kuwa sun haɗa da wani kamfanin hada-hadar kuɗaɗe da kuma canji mai suna Al-Akram da ke ƙasar Turkiyya, sai kuma wani kamfanin sauya kuɗaɗen Bitcoin mai suna Idlib da ke Siriya, da kuma wani kamfanin canjin kuɗaɗe na ƙetare mai suna Generation da ke Najeriya mallakin Mukhtar Adamu na jihar Legas. Sai kuma wani kamfanin canjin mai suna Manhattan wanda kuma ke kan titin Murtala Muhammad a jihar Kano, shi ma dai na Muktar Adamu, sai kamfanin canji na Nine da kuma ke jihar Legas a waɗanda kuma shi ma Muktar ɗin aka mallakinsa ne, da kuma kamfanin hada-hadar kuɗaɗe na Spida da ke ƙasar ta Turkiyya. Ya zuwa yanzu dai wannan batu ya tada jijiyoyin mutane musamman ma a kafafen sada zumunta, yayin da ake ci gaba da ganin ayyukan ta'addanci a ƙasar ta tarayyar Najeriya. Sai kuma a ranar Laraba ne ake sa ran Majalisar Dattawan Najeriya kenan a yau za ta fara muhawara kan wani gagarumin ƙudurin doka da ke neman samar da rundunonin 'yan sandan jihohi, matakin da zai iya haifar da ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye a tsarin tsaron ƙasar tun bayan komawar ta mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar a ranar Talata zai ba wa jihohin Najeriya 36 damar kafawa tare da tafiyar da rundunonin 'yan sandan a bayan rundunar 'yan sandan tarayya ta Najeriya. Tun tsawon shekaru da dama gwamnatin ta ce ita kaɗai ke da ikon kula da harkokin 'yan sanda a Najeriya, inda ake tura jami'ai zuwa sassan ƙasar ƙarƙashin tsarin guda da ake gudanarwa daga tarayya. Ƙudurin ya sake tayar da muhawara da kuma wanda aka daɗe ana yi a ƙasar kan yadda ya kamata a raba ikon gudanar da harkokin 'yan sanda da kuma yadda ya kamata a samar da mutane miliyan 220 masu bambancin ƙabila, addini da kuma yankuna domin tabbatar da tsaro. Daga ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar ta soke duk wani lasisin mallakar bindigogin da aka baiwa fararen hula, matakin da ya fara aiki nan take tare da ƙaddamar da wani tsari mai tsaurin na tantance masu neman lasisin. Yayin jawabinsa a wani taron manema labarai, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Muntaka Muhammad Mubarak ya ce matakin ya biyo bayan yadda aka ga ganganci wajen amfani da wasu makaman, yana mai cewa wannan matakin zai taimaka wajen kariya ga 'yan matsalolin da za su haifar a nan gaba. Ministan ya sanar da soke lasisin makamai fiye da 2,000 da aka karɓe a ƙoƙarin tsaurara dokokin sarrafa makamai da rage waɗanda ba su yi rajista ba. Ministan ya ƙara da cewa a ƙarƙashin sabon tsarin masu neman lasisin za su sake yin rajista tare da fuskantar gwajin tafiyar da lafiyar ƙwaƙwalwa, gwajin miyagun ƙwayoyi da kuma horaswa kan amfani da makamai. Gwamnatin ta ɗauki matakin soke lasisin ne bayan dakatar da wasu kamfanonin tsaro masu zaman kansu waɗanda ake zargi da yin amfani da kakin jami'an tsaro da kuma mallakar makamai.
Da alburusai ba bisa ka'ida ba. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar kuwa ta sanar da cewa ta miƙa buƙatar ficewa daga International Criminal Court, wato ICC, kotun da ke hukunta manyan laifuka da kuma yaƙi da laifukan cin zarafin bil'adama a duniya. Wannan mataki ya zo ne kusan watanni 9 bayan Nijar tare da Mali da Burkina Faso sun bayyana aniyarsu ta barin kotun, suna zarginta da nuna son kai da kuma aiwatar da abin da suka kira rashin adalci. Kotun ICC ta tabbatar da karɓar takardar ficewar Nijar a ranar 18 ga watan Yuni. Sai dai bisa dokokin kotun, ficewar ba za ta fara aiki a hukumance ba sai bayan shekara guda, wato a ranar 18 ga watan Yuni na shekarar 2027. Har zuwa yanzu, Nijar za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin wasu wajibai da dokokin kotun. A nata ɓangaren, ICC ta bayyana takaicinta kan matakin, tana mai cewa yaƙi da rashin hukunta masu aikata manyan laifuka na buƙatar haɗin gwiwar ƙasashen duniya. Idan ficewar da kuma kammala, Nijar za ta zama ƙasa ta uku da ta fice daga ICC bayan Burundi da kuma ƙasar Philippines. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, wato Human Rights Watch, ta zargi gwamnatin Kamaru da gaza ɗaukar ingantattun matakai wajen daƙile matsalar cin zarafin mata, wadda ta ce yana ci gaba da ƙaruwa duk da alƙawuran da hukumomi suka yi na magance matsalar. A cikin wani rahoto da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa mata da dama na fuskantar cin zarafi daga mazajensu ko abokan zamansu, lamarin da ke haddasa munanan raunuka, taɓarɓarewar rayuwa, har ma da rasa rayuka. Rahotanni sun nuna cewa duk da matakan doka da aka ɗauka a baya-baya, har yanzu akwai giɓin aiwatar da dokoki da kuma kare waɗanda abin ya shafa. Ƙididdigar da hukumar Kamaru ta fitar sun bayyana cewa kaso 77 na mata ne suka rasa rayukansu a hannun abokan zamansu a shekarar 2024. Sai da Human Rights Watch ta yi gargaɗin cewa adadin na iya zarce haka, domin dukkanin lamuran cin zarafi da mace-macen da ake da alaƙa da su a kai ba a kai wa hukumomin rahoto. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin Kamaru da ta ƙara ƙarfafa dokoki da kuma tabbatar da hukunta masu aikata laifukan cin zarafin mata. Sai kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kakkausar suka kan matakin da Majalisar Dattawan Amurkan ta ɗauka na zartar da ƙudurin dakatar da matakin soja kan Iran. Trump ya bayyana cewa sanatoci sun aika saƙo ga Iran cewa ba su gamsu da matakan da ya ɗauka kansu ba, yana mai cewa hakan ya tallafa ne tare da ƙarfafawa gwiwar abokan gaba. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da ƙudurin da ke da buƙatar Trump ya dakatar da duk wani yaƙi da Iran ko kuma ya nemi izinin Majalisar Dokoki kafin ya ci gaba da gudanar da duk wani mataki. Tun da farko ma Majalisar Wakilai ta Amurka ba ta amince da wannan ƙudurin ba, sai dai ƙudurin baya da cikakken ƙarfin doka domin ana kallon su a matsayin na alama ne kawai. Sai kuma gwamnatin Tehran yanzu haka dai ta ce ba ta ba wa hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya damar bincike a muhimmin cibiyoyin nukiliyar ta waɗanda Amurka da Isra'ila suka lalata ba. Kamar yadda sanarwar da gwamnatin Iran ɗin ta fitar ta hana hukumar ta IAEA sa ido kan cibiyoyin nukiliyar ta, wanda ya ci karo da kalaman shugaban Trump wanda ke nanata cewa dole ne Tehran ta amince da hukumar ta duba cibiyoyin nata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu shiga tsakani suka kammala zagaye na farko na tattaunawar neman sulhu da kuma kawo ƙarshen rikicin na Gabas ta Tsakiya a ƙasar Switzerland. Matakin da Iran ta ɗauka na cijewa kan rashin ba da damar shigar da cibiyoyinta na iya ƙara tsananta takaddama tsakanin ƙasashen yamma waɗanda ke tababa kan Tehran da kuma sarrafa makaman kare dangi a asirce a ƙasar, wanda ya haifar da rikici tsakaninsu da Amurka da ma Isra'ila. Masu kallon mu, labarin da ya sauwaka kenan a wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya, musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan da na kawo muku labaran nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da wasu sabbin labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.